To fa wata sabuwa yanzu yanzu wani babban malamin Izala ya aiko saƙo mai zafi akan 'yan ɗariƙa masu kafirta Dr. Idris Dutsen Tanshi. Dan ba ku manta ba, cikin satin nan dai babban malamin addini Allah ya mishi rasuwa. To bayan fa ya rasu, da dama mutane suka fito suka dinga maganganu, wannan ya faɗi wancan, wancan ya faɗi wancan, da abin da ya dace da abin da bai dace ba, haka aka dinga a faɗa akan wannan malamin Izala. Maimakon ana so duk wanda ya riga ya rasu a fito a yi mishi addu'a ne kuma Allah ya ji kansa, domin shi dama ɗan adam lalle dole a rayuwa ya kuskure, kuma dole a rayuwa a ce ya tafi daidai. To amma su mutanenmu na yanzu mafi yawanci idan ka rasu, maimakon a ɗauko abun naka da yake daidai a faɗa, sai ka ga ba haka ba ne, sai a dinga zaƙulo wani aibu da ka taɓa yi, shi za a zo a dinga yaɗawa, musamman a ce wanda ya shahara a kafafen sada zumunta mafi yawanci an fi mishi irin wannan. To amma mutum wanda bai shahara ba kuma mutane ba su riga suka san shi ba, to ko da ya rasu duk wani tsagunguma da za a yi za a ga iya cikin 'yan anguwansu ne, da an yi ya wuce kuma shi kenan, har abada sai ka ga an manta da shi. To amma su irin wa'innan manyan manyan malaman addini irin su Dutsen Tanshin nan, to su fa har abada ba za a taɓa mantawa da su ba, domin wa'azuzzukan su yana nan a kafafen sada zumunta. Ko da wani lokaci 'ya'yansu da jikokinsu da kuma mabiyansu da sauran masoyansu za su iya ɗauko wa'innan bidiyoyi su dinga wallafawa. Wani bidiyon ya dace da daidai da ra'ayinka, wani kuma bidiyon ya dace da ba ra'ayinka ba, haka za a dinga ɗauko ana sawa. To shi yasa aka dinga cece kuce, inda wannan babban malamin addini ya ce gaskiya shi ya ji kunya. Akwai wasu mutane da dama wanda yake ganin darajar su kuma yake ganin ƙimar su, to amma kuma gaskiya wannan karan ya ji kunya da su ma suka fito suna kafirta wannan bawan Allah. Duk da dai wannan magana ana ta yin ta ne akan magana ƙwaya ɗaya da cewar bai san taimakon manzon Allah. Lalle ita ce wannan magana ake ta tattaunawa akan ta, kamar ba magana da ta wuce can shekarun baya wadda aka dawo da ita yanzu ake tattaunawa akan wadda ake cewa takalmin annabi ya fi kowa. Kun ga ita ma wannan wata tsohuwar waƙa ce wadda Fadar Bege ya yi kusan shekaru 10 kenan da yin wannan waƙan. Abin ya wuce ya wuce, amma kuma kwanan nan 'yan Izala ita ma suka dawo da magana ta a kafafen sada zumunta, inda suka ce shi wanda ya waƙar mai suna Fadar Bege lalle ana ɗaukar shi da shi kan shi mushriki ne, saboda ya ce takalmin annabi ya fi kowa. Inda aka samu wasu da dama cikin malamai suka ce ba takalmin annabi, duk wani abu na annabi ya riga ya fi kowa. Wasu kuma inda suke ce a'a, ai Allah ya riga ya ce walaqad karramna bani adama. To da wannan ayan wasu suke ganin cewa lalle takalmin annabi bai fi kowa ba, sai dai in akwai abin da ya fi to ya riga ya fi, amma ba komai ba. To wannan jayayya ce wadda za a dinga tafkawa. Ya kamata a ce duk abin da kai ka ga ya maka daidai, dama kai ka san ba zai ma wani daidai ba. Kamar yadda kake cikin addinin musulunci ka yadda da Allah da manzon Allah, za ka ga wani shi bai yadda da haka ba, wani ba zai taɓa shiga addinin musulunci ba, kuma ko me za a bashi kuma ko me za a ga mai ba zai taɓa amincewa ba, saboda Allah ya yi alƙawarin cewar lalle kafiri ne shi, kuma a cikin wannan kafirci zai rasu. Wani kuma sai ka ga a'a, a cikin addinin musuluncin za a haife shi, to amma kuma Allah ya yi alƙawarin cewa ɗan wuta ne. Duk yadda zaka da shi baka isa ka hana shi da zai yi aikin da zai shiga wuta ba, ko dai ina a cikin musuluncin tsundum ya aikin da zai faɗa wuta, ko kuma ma a'a zai iya tsalle daga cikin addinin musuluncin ya bari ina zai koma addinin kiristanci. To a ƙarshe sanadiyar haka sai ya zo ya mutu, domin dama kamar yadda malamai suke faɗa, ba wai ana son a ga mutum yayi farko mai kyau ba, a'a, ƙarshe mai kyau shi ake buƙata. Kuma kamar yadda ƴan uwan wannan malamin addini suka zo suka faɗa, inda suka ce lallai su a gabansu ya cika, wanda suka ce lallai ya yi kalmar shahada, duk kuma wanda ya ga cewar lallai bai kalmar shahada ba, to ya kamata su zo su zauna a yi rantsuwa. Su wanda suke ganin cewar bai mutu da kalmar shahada ba, to suna ganin cewar lallai ba haka ba ne, bai mutu da kalmar shahada ba, to su zo su rantse. Su kuma da ya kalmar shahada a gaban su ya rasu, su ma za su fito su rantse. Haka wani babban malamin addini ya fito ya faɗa. To duk dai wannan maganganu ne, wannan ya ce wancan, wancan ya ce wancan, shi dai sanin mai gaskiya lallai sai Allah. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wallahi na ji kunya da na ga rubuce-rubucen waɗanda suke da kima a gurina da maganganun wasu waɗanda suke da kima a gurina suna kai Malam Idris makomashi kaza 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 irin wannan. Kuma waɗanda suke faɗin wannan, daga cikin maganganun da suke kawowa cewan hadisin nan na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake karantawa cewa suna wani guri ba aljanna ba. Inda kuma masu faɗin wannan yanzu kai zaka zagi Imam Muslim da ya rawaici hadisin.
Zaka musu laifi. Inda zaka soki Imam Muslim da ya rawaci hadisin, zaka musu laifi. To shi in Malam Idris na da laifin karantawa, shi kuma Imam Muslim da ya nakalto hadisin ya sa a littafin shi ba. Saboda Allah, wa ya fi laifi? Wanda ya ɗauko ya rubuta ya yi tadawinin shi, ko wanda ya karanta? Wasu suna kawo maganar rashin neman taimakon manzon Allah da ya ce bai so. Alƙur'ani, daga farkon Alƙur'ani zuwa ƙarshen Alƙur'ani, akwai kalma na neman taimako, akwai kalma na ceto, akwai kalma na mutum ya tsaya maka kaman garanto haka. Da Alƙur'ani ya amfani da su. Misali, Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne wannan da ya isa ya ceto nan gaba ga Allah? Ai sai Allah ya mai izini. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Kaga akwai ceto kenan. Shi ceto daban. An gane Hausan? Shine wanda zaka ɗauki wannan hadisin shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Sai ka ɗauka ka haɗa su, ceto na ran tashar kiyama gaskiya ne, wanda bai imani da ceton ba ba zai kasance cikin wanda za a ceta ba. Wannan kashi ɗaya kenan ko ceto. Sai na biyu, neman taimako. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Kai muke bauta kai kaɗai, wa kenan? Allah. Kai kaɗai muke neman taimako, wa kenan? Kai kaɗai, Allah. Wasu suka fasara cewa neman taimako ga wani ɗan adam rayayye ai ma'arufin abu ne. Malam Muhammadu, miƙo min kaza, Malam Ibrahim, ɗauko min kaza, Malam, duk waɗannan daban. Amma in mutum ya rasu fa, to sai dai a nemi ceto da albarkacin shi, kamar tawassuli kenan. An gana wasan? In mutum ya rasu sai ya zama kaman tawassuli kenan. Saboda haka neman taimako daban a wurin waɗanda suke fassara wannan. Shine suke kawo waccan aya ta Suratul Yusuf inda Annabi Yaqub yake cewa wallahul musta'anu ala ma yawa, Allah nake neman taimako akan wannan dai drama da kuke ta shirya min, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, to na bar ma Allah, ina neman taimakon Allah. So da haka idan ka ce yanzu da zan ce ina bautar Annabi Muhammadu, na yi daidai ko ban yi daidai ba? Ai ban yi daidai ba, sai dai bauta ma Allah ko.
Wata sabuwa na ƙoƙarin sake kunno kai kan batun shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya, wato Sheikh Bala Lau, inda yanzu haka mawallafin jaridar nan ta Wikki Times tare da Dan Bello da suka gudanar da bincike tare da bankaɗo bayanan zargin cewar malamin yana karɓar kwangiloli da kamfaninsa daga gwamnatin Najeriya, wanda yanzu haka mawallafin jaridar Haruna Muhammad Salisu ya fito tare da rantsewa da Alkur'ani kan cewar wancan batu da suka binciko haka yake, kuma suna da hujjoji masu tarin yawa. Ya ma ƙara da bayyana cewar akwai abubuwan fa da aka lulluɓe aka rufe, ba su kai da bayyana su ba. Kaɗan daga ciki shine zarge-zargen karɓo kuɗaɗe daga ƙasar Saudiya domin gina masallatai a Najeriya. Bari dai ku ji daga bakinsa.
Babu ja da baya, amma zan ba da misalai ne guda uku kacal. Akwai kamfanin Sheikh Bala Lau mai suna Alhali Security Guards Limited. A zamanin gwamnatin Buhari an ba ma wannan kamfani kwangila na sama da miliyan 400. Na rantse da wannan Qur'ani, wallahi tallahi an yi haka kuma an bashi wannan kwangila. In abin da nake faɗa ƙarya ne, ina roƙon Allah, wallahi azim, wannan Qur'ani ya ce. Ɗaya kenan. Na biyu, ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2001 an biya the same company makudan kuɗaɗe saboda kwangila da aka bata a jihar Adamawa. Na biyu, ko in ce na uku, ranar 1 ga watan Disamba an biya the same company makudan kuɗaɗe running into millions of naira. Ba zan ba ambaci sunan nawa aka biya wannan kamfani ba, amma mai ji na in ƙarya nake ya fito ya ƙarya ta rantse. Kuma ni na rantse da Allah da wanda rai yake hannun shi, an yi haka, kuma kamfanin Bala Lau. Na abu na gaba shine Bala Lau a matsayin shi na ɗan Najeriya ya yi laifi idan ya karɓi kwangila a bisa dokokin Najeriya? Ko kaɗan bai yi laifi ba. Idan ya nemi a bashi contract aka bashi a gwamnatance, ya yi laifi? Bai yi laifi ba a dokar Najeriya. Amma moral argument da muke nake shine babu yadda za a yi kana malami a baka kwangila, gwamnati ta baka kwangila, kuma gobe ka kalli gwamnatin nan da ido ka ce mata abin da kike yi ba daidai ba. Sannan kuma bisa al'adan aikin mu, in muka gano wani abu muka ba muka yi mutum adalci, akwai abin da ake kira fair hearing. Kowane wani dan adam a aikin mu na jarida, in yayi abu zaka bashi fair hearing, ka tuntube shi ka jiya akai. Wallahi tallahi na rantse da wannan Qur'ani, na yi ta kiran Sheikh Bala Lau, na bashi duk wani dama da ya kamata a ba mutum ya faɗi nashi side of the story din. Bai ɗauki wayoyin da na ta buga mashi ba, bai yi replying text messages da na tura mashi ba. Wallahi tallahi an yi haka. So a babi na adalci na yi mashi adalci tunda na tuntube shi, na bashi dama ya zo ya kare kanshi. Na abu na gaba, na rantse da Allah da ya halicce ni, babu wanda ya ɗauki nauyin mu mu rusa addinin musulunci, ba aikin mu ba kenan. Abu na gaba, babu ba Yahude ko ba Nasare ko wani a Najeriya ko a wajen Najeriya da ya ɗauki nauyin mu mu tarwatsa Izala. Idan akwai shi, ina addu'a albarkacin wannan Alqur'ani, Allah kaɗai. Wa'annan abin muna yi ne ya Allah ya tayar da ku daga bacci, kusan cewa ana kallon ku, kusan an san me kuke yi. Wallahi waɗannan da kuke sa suke hawa social media suke ci mana mutunci, suke zagin mu, Billahi lazi za su tunzura mu mu tona abinda mutane za su yi mamaki. Wannan abubuwa da na ambata tip of the iceberg ne, kaɗan ne cikin mai yawa akan abubuwa da muka sani game da ku, akan abubuwa da muka sani game da malamai. Na gaya muku ba daɗi muke ji mu ambaci malamai ba, saboda malamai magada annabawa ne. Amma takaicin mu shine da malamai da ɗan siyasa yanzu a Najeriya sun koma haka, sun koma peji ɗaya, sun bar talaka yake yana shan wahala. Moral argument da muke shine malamai sun shiga siyasa dumu dumu, shi yasa talaka yake wahala. Amma suna da iko su buɗe akan 100 ma, su buɗe kamfanoni miliyan suna so su karɓi kwangiloli. Amma ku fito ku yadda kuna karɓa mana kawai, amma ku je wa mutane wai a ina kiwon kifi, a ina noma. Kiwon kifi ne, kowa an san inda ya fito, an san a ina kuka fara samu jari. Kai wannan kuma ba fara taɓo muku kuɗaɗe da kuke karɓowa daga Saudi Arabia da sunan gina masallatai da sauransu kuke sakawa a aljihunsu. Wallahi tallahi malaman Najeriya ku shiga taitayin ku. Na rantse muku da wanda raina ke hannun shi, wallahi tallahi duk abin da kuke yi mun sani, wallahi azim. Amma waɗannan
Kaɗan kenan daga bakin ɗan jaridar mawallafi a waccan jarida ta Wikki Times, wanda ya bayyana cewar duk mai kalubalantar binciken nasu ko kuma wannan zarge-zarge, to ya fito ya rantse da Alkur'ani kamar yadda shi ma ya rantse da Alkur'ani. Duk da ya bayyana cewar ba haramun ba ne Sheikh Bala Lau kamfaninnukansa su karɓi kwangila a Najeriya, amma dai gabar anan ita ce talakawa su gane wane ne suke jagorantar su, domin kuwa babu yanda za a yi su karɓi kwangila a gwamnati kuma su iya fitowa su faɗa mata gaskiya, kamar yadda ɗan jaridar ya bayyana. Za ku iya kallon cikakken bayanansa da dama da bamu sanya a nan ba a wannan shafi na YouTube. Idan kuka garzaya yanzu haka, yana nan da dukkanin sauran bayanan da ya wallafa. Wannan dai yana zuwa bayan faifan bidiyon da ɗan Bello ya wallafa a shafinsa na zarge-zargen karɓar kwangiloli daban-daban na biliyoyin kuɗaɗe da shugaban ƙungiyar ta Izala Sheikh Bala Lau kamfanin saye daga gwamnatin Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata, ku garzaya wancan shafi na YouTube domin kallon cikakken bayanin da ya yi da kuma ƙalubalen da ya jefa.